Yaya ake rajista akan Google My Business? Yaya za ka je kai listing business ɗinka akan Google, ko kuma Google ta ringa listing business ɗinka akan system ɗinta? Ku biyo ni in nuna muku yadda za ka yi rajista. First thing dai kawai ya zamana kana da, in dai kana da Gmail address, kana da Google email address, baka da matsala. Yanzu yanzu za ka fara shi kuma free of charge.
Da farko Chrome za ka shiga, in ka shiga Chrome kai searching Google My Business. Gashi nan mun yi searching. Idan kai searching zai loading, zai kawo ka inda zaka duba wannan Google Business Profile ɗin zaka shiga. In ka shiga Google Business Profile, sai kai scrolling ƙasa ka danna Manage Now. Daga Manage Now, kamar ni yanzu sai na shiga email address ɗin da nake son amfani da shi. Da ka zaɓi email address ɗin da zaka amfani da shi, za su tambaye ka inda zaka rubuta business name. So gashi a nan muna rubuta business name. Idan ka rubuta business name, sai kuma ka zo ka ce "Start building your business profile", ka danna next. Shi ma ka rubuta business name, sai kuma business category kamar irin na Instagram. Gashi nan na zaɓi fashion designer misali. Do you want your location? Ni dai na ce yes saboda ina so a sa location. A wurin location za su tambaye ka inda za ka sa address. Ka saka country ɗinka, street address wato unguwa, layi, da local government inda business ɗin taka take, da kuma town or city wato gari. Gashi nan dai duk mun sa, da kuma postcode. Postcode wayannan nambobin, geographical postal code ko zip code. Daga nan kuma ka danna next. Daga next, okay, daga nan zaka sa sunan gari. Daga sunan gari sai ka sa next. Daga next automatically sun maka creating, sai su kai ka wani page za su ce "Is your YY located?" Shi ma ka sa next. Do you provide YY? In kana so ka ce yes or no shi ma. Nan wurin kuma za su tambaye ka "Do you want to add areas where", irin eriyoyin da kake wannan din business ɗinka kake yin delivery. Misali sai na sa Kano, Nigeria. Za ka iya sa da yawa areas ɗin da kake delivering services ɗin naka ko kuma product. Sai na sa next. Daga nan kuma za su ce ka sa contact info. Shi ma dai na sa number na wuce. Stay in the know, wasu dai abubuwa ne suke tambayar ka, suna so su ringa turo ma messages. So sai wurin verification, shi ma za ka rubuta contact name ɗinka, sai ka danna post. Yana nufin za su yi verifying ɗin business ɗinka nan da 'yan kwanaki, sannan kuma su turo maka email address. So nan dai wurin adding services da waye da kake iya yi ne a business. In baka so zaka iya sa skip. Shikenan sai su kai ka wurin kuma opening hours. In kana so kai adding opening hours, nan dai gashi nan duk na buɗe ranakun, na sa opening hours duka, na zaɓi time. Kowace rana na sa mata 10 a.m. to 5 p.m. muke closing. Wanda in mutum ya yi searching ɗinka a Google zai ga duk wayannan opening hours ɗin naka da closing hours. In ka gama zaɓar su, shi ma sai ka sa next. Daga next automatically zai yi loading. Za su ce "Add messaging", ka sa yes, accept message. Sai ka zo inda za su ce kai adding description ɗinka, shi ma in ka sa next. Gashi nan misali ina rubuta "We are a fashion design shop", irin dai "We give the best services", haka dai misali duk abin da dai kake so ka sa, shi ma sai ka sa next. Akwai wurin da za su ce "Add photos". In ka je add photos haka, ka shiga gallery ɗinka ka ɗan nemo picture ɗin business. For example gashi nan na saka, dan next. Shikenan sai ka ƙara komawa kai searching, ka sa Google My Business dan ka ga business ɗin naka ya hau, registration ɗin yayi daidai. Ka ƙara shiga, in ka shiga wannan gurin, ka ƙara shiga wannan manage now ɗin, sai ka sa email address ɗin da ka yi registering da shi. Misali ni ba wa'annan nake so ba, sabon wanda ne, sai na danna wannan Google account ɗin, na zaɓi Google Gmail address ɗin da nake so a duba mu. Ina shiga na ga a confirm, wannan business ɗin ya hau kan Google. Kun ga gashi nan, wannan duk shine abubuwan da zaka ƙara daga baya. Da hankali in ka shiga za ku gane. In ka shiga nan gurin manager ɗin nan, dashboard, zaka ga yes, business ɗin ya hau. Yanzu muna jiran verification.
Da fatan mun karu, mun ga yadda za ka yi rajistarin business ɗinka akan Google. In business ɗinka ba ta kan Google, da Allah idan ka kalla wannan video ɗin ka taimaka ka yi rajistar business ɗinka akan Google. Saboda a video ɗina na gaba zan bani abubuwa guda bakwai garaɓasa, abubuwan da za ka samu idan ka ɗora business ɗinka akan Google.
Ina so in ji ra'ayinku game da wannan bidiyo ɗin. Idan bidiyon nan na yayi muku amfani, ku taimaka masa da sharing ɗinsa, sannan kuma ku yi comment, ku yi sharhi akan yadda kuka gani. Na gode.